حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Zo Ka Sha Mamaki. Shirin da a kullum yake kawo muku abubuwan ban al'ajabi da nishaɗi da raha da ban tausayi da ma dai abubuwan da suka yi kama da haka, da kuma hikayoyi na ban dariya da aka yi su na da da na yanzu. Masu kallon mu dai, kar a manta, wannan shiri ba ana yin shi ba ne don tozartar da wani ko cin mutuncin wata kabila daga cikin kabilu ko kuma taɓa wani mutum don Allah ya masa wata tawaya ko na ƙasa. A'a, muna yi ne domin nishaɗantar da junanmu da kuma ɗaukan aya da izina akan labarurrukan da muke ji da kuma yadda za mu gyara zamantakewar tare. Yau ma dai ina tare da Zakariya Jamil Hamza a cikin wannan shiri. Malam Zakariya, barkanka da zuwa.
Malam Umar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka san a wancan mako kai ka fara yi.
Hakika da gaske.
To yau na kasa na tsari.
A'a, abin san kai ne kenan.
Ana yi wankan A ba san kai ba ne.
To.
Ka dai bari in fara.
To me ka zo mana da shi yau?
Wato na fara ma labarin nawa.
A tun farko ka fara ban dariya?
To shikenan dai, bari sai na shiga cikin.
Ka san fa Malam Umar Ali ba dariya ka ƙara bani dariya take.
Kuma to shikenan, wato wani abun al'ajabi ne, malam jami'a wannan Zakariya Jamil, ina irin masu dan kai kansu sai sun daga sun kai kansu inda ba su isan nan ba ne.
Masu ƙuru.
Ƙuru.
Eh.
Kawai yawwa, to wata kitson wance.
Baka da gashin wance ka ce zaka yi kitson Allah sarki.
To wata ta jama kanta ita ma dai daurin shekaru da dama a gidan yara, amma a ƙasar Amerika.
Allah sarki.
Ita wannan mata, ka san yanzu a cikin abin da ke kawo kuɗi a duniya, wato akwai zuwa a ƙara wa mutum kyau.
Hakika kam.
To ita wannan mata kawai sai ta mai da kanta dakta.
Eh?
Eh, babu izini. Ka san ana son aikin dakta, wata likitanci.
Mutum ya kasance na da ilimin abin yadda ya kamata.
yana da sannan kuma ga izini ba. To ita dai gaskiya al'amarin ba dogon karatun ba izini.
To.
Tana dai ma mata wato dan aikace-aikacen likitanci da kanikanci don su ƙara kyau.
Eh.
To wannan mata ta jawo mutane da dama cuta.
Ya ilahi.
Saboda wasu sinadarai take haɗawa tana musu magani da su don ƙara kyau.
Ya salam.
A cikin sinadarin akwai su ƙaro, akwai su siminti.
Eh?
Kwarai da gaske.
Simintin da ake gini?
Siminti dai a ɗan kwakwaba, a ɗan yi kaza kaza, wai a ce za a yi allura da ruwan shi. Kaga sai dai toshe wata jijiya.
Salamu Allah. Sosai da gaske.
To ita wannan mata ta ɗan ɗauki lokaci tana yin wannan abun. Har ya kai ga ta taɓa kashe wata mata bayan ta jawo mata ciwon kumburi.
Ya Ya salam.
Bayan ta mata aiki da wa'annan magunguna nata na Albarus na daki daka.
Wannan albarusai, wannan ai albarusai.
To ni abin da ke mamaki, abin da ya dan fara ban dare a cikin shirin, kamar akwai sakacin mutane wajen to ai tunda dai an gane da ki da ne abun, ya kamata a haƙura shi ken nan ba sai an zuƙo shi duka ba.
Sosai da gaske. Eh. Abin da nake tunani, duk yanda aka yi, a'a, su ka san kamar ɗabi'a ta Turawa, tunda a duniya ina ne suke cewa ana bikin nuna sarauniyar mai kyau ta duniya? Sai Turawa.
Gaskiya.
So kuma a su wannan abun yana kasancewa kamar abu ne na neman kuɗin su. Kuma duk yanda aka ga dukan alamu tana yin arha yanda ya kamata, kuma ga dukan alamu idan ta yi aikin wani ana samu ya ɗan kyau haka a zahiri, amma a baɗini kuma zai cuta.
Kyau, eh, ƙwarai, dama ba za a rasa ba.
Tunda an ce ana amfani da ƙaro da siminti, sai ka ce ta za a yi wa gini a ciki.
Lalle. Kaga kamar Zakariya ana gini ne a
Shi ne yo, ai an ce an yi allura, to nan siminti ina zai je? Sai dai toshe wannan magudanar jini.
Gaskiya ne. Daga ƙarshe dai jami'an tsaro sun samu nasarar cafke wannan mata.
To alhamdulillah.
Bayan an cafke ta, sai aka wato ainihin kai ta wajen alkali.
To.
Kai tsaye alkali ya fara cewa wannan shekara 100 na hukuncin kisan da ta yi ne ba da gangan ba, saboda mace ɗaya ta mutu.
Eh.
Aka bi diddili, me ake cewa, aka bi Kadi.
Kadi. Eh.
Har aka dai gano ita ce.
Allah sarki.
Aka bi kadu.
Kadu.
Eh.
Ba kadi ba, kadi alkali kenan.
Alkali kenan.
To kadu.
Aka bi kadu ko aka bi daddali aka gano da ita ce.
Allah sarki.
To daga nan sai aka kai ta kotu. Shine alkali ke cewa shekara 100 za a ɗaure ta a gidan yari.
Eh.
Hukuncin kisa da ta yi ba da gangan ba.
Allah sarki.
Tare kuma da mata horurruka masu ɗan tsanani Saboda dankara mutane da siminti da karo da ta riƙa yi.
Eh, da ka ce min kawai yi musu gini a ciki da ta riƙa yi.
So yi musu gini a ciki da ta riƙa yi. Ni abin da riƙa daure muka kai da ba al'ajabi shi ba jami din Allah ya dawo mutum dai halittarsa haka, ya dan shafa dan mai dai, aka dan sa kwalli gazal, jambaki jagira, ba su isa ba ne.
Shine.
Sai an dan sake zuwa kuma dai dakta ya ci abinci akan a ƙara zuƙa kyau.
Yasa na ganka kai ɗin nan da kai baka damu da duniya ba illa qalilan qalilan ko dan sabulun nan Na san kai da omo ma kake wanka.
A kaka zuga ni kaka. To dai na fahimci ma Zakari in za a shigo dai da biyu kake kallo na.
To a da uku dai.
To shikenan, ba matsala, yanzu zan bar ka ba da labarin ka, amma ni ma zan rama.
To shikenan. To ya na gode.
To wani labari za ka fara bani a yau?
To ai labarin nawa labarin takaici ne, Malam Umar Ariba.
Allah sarki.
Dan haƙiƙa da gaske na shi ma rashin tausayi ne da wani miji ya gwada matarsa, ko in ce rashin kan gado.
Kai to fa.
Matan nan tasa dai ciki ne da ita.
Mhm.
Allah ya sa ta samu juna biyu kuma ta kasa haihuwa da kanta, sai an je asibiti za a yi mata aiki.
Allah sarki.
To a wannan lokaci ne an kai ta asibiti, sai likita ice ai tana buƙatar jini, yani za a ƙara mata jini, jinin ta yayi rangwame.
Mhm.
Wallahi ana wannan yanayi ne kaurin sai aka kira mijin, kana ina ne? Gani nan, ka zo, dakta yana neman ka. Izo dakta izo yana masa kan cewa matan nan fa idan ta ƙara awa 2, awa 2 ba tare da an ƙara mata jinin nan ba, za ta iya rasa rayuwarta.
To fa. Lalle.
Ai nake gaya maka sai mutumin nan ya ce to ina zuwa.
Mhm.
Ai da ita fi ka san ya akai, bai dawo ba sai wajen awa 3.
Sai ka faɗa.
Bacin an ce awa 2 za ta iya mutuwa.
Gaskiya wannan bai sa tausayi a ran shi ba.
Bai dawo ba sai kuma da mai dawo sai ita da makara, it means dama jira ake ta mutu. Yana dawa da makaran nan ita da ita kuma bata mutu ba.
To ta Allah ba tashi ba.
Wallahi a wannan lokaci ne ta ce to ba ni takarda ta, tunda dama ba ƙauna ta kake ba.
Ni ma dai ban ga laifinta ba.
Wallahi Malam Umar ka jin da labarin yake.
Wannan labari dai abu ne na ban tausayi. Da ke ka shiga labarin aure batun aihuwa.
Wallahi Malam Umar Ariba.
To sai wata aihuwa mai ban mamaki da ta faru ita ma dai a ƙasar Amerika.
To Malam Umar Ariba, ko ka ji American nan ne na ka takurawa Amurka wannan.
Wato wata mata ce 'yar shekara To shi to man Zakari so kake a ɗan tsaya ƙasashen mu na Afirka.
A to ai nan muka fi wayo.
To yanzu bari in ba da wannan labari sai mu duba ita uwa uba nahiyar mu ta Afirka.
Eh to yayi daidai.
Wato ita wannan mata wai abin da ya zama abin mamaki shine ta riƙa jin ciwon bayani sosai haka, sai ta kasa jurewa aka je asibiti.
Allah sarki.
Bayan aune-aune dai sai kawai likitoci suka ce a yi saurin shigar da ita ɗakin aihuwa.
Eh.
Sai ta fara mamaki wani irin ɗakin aihuwa ita kuma.
A'a.
Wato bata san tana da ciki ba.
Allahu akbar.
Har cikin ya yi kimanin watanni 9.
Ya salam. Bata san kuma tana da ciki ba.
Bata san tana da ciki ba.
Jallallahu.
To daga nan dai aka garzaya da matan nan ɗakin aihuwa. A cikin mintuna 20 da shiga ta ɗakin aihuwa aka samu nasarar ta haifi jaririya. Ta sa ma wato kakarta cibuna ko takwara kuke cewa ku?
Allah sarki. Eh, takwara.
To ta sa ma kakarta takwara. Wato shi cikin ikon Allah ba abin da Allah baya yi. Duk abin da ya ga dama Allah yana yi.
Sosai da gaske.
To ciki ya zauna a cikinta amma bata sani ba. Shine sai likitoci suke ƙara warware mata. Ai ba ita bace aka fara samu da irin wannan, sun ga kamar ta ɗan shiga damuwa a ce har ciki ya kai wata 9 kuma da auna aunan da ake ba a taɓa ce mata ita gashi tana da ainihin ciki ba.
Da irin wannan. Allah sarki. Bata san kan cewa Allah sarki.
Shine to ma Zakari da yake na fahimci kafi son a dawo nahiyar Afirka, na ce bari in zo in ba da labarin wasu kuma masu kama da ma'aurata, ko in ce ma'auratan da aka yi wani saki na ban al'ajabi a nan nahiyar mu ta Afirka.
Sosai da gaske. To
Wato al'adar wata ƙasa ce daga cikin ƙasashen gabashin Afirka, idan za ka auri yarinya duk abin da ake na bikin uwar gida kai za ka kawo.
bari mu je. Eh. Na'am.
Duk abin a'a, ko kai ma yar gabashin Afirka za ka aura ni?
Ah, indai haka ne ai sai mu abun nan.
A'a, a'a, ai ba ja da baya.
A'a.
Ana nan kawai ka tsaya inda ka yi niyya.
To mu je zuwa shikenan ba komai.
Wato abin da ake duk bikin da za yi na gidan uwa, duk abin da ake buƙata hatta da omon wanke tukunya kai za ka kawo.
Eh. To fa.
To bayan an yi aure sai aka ɗan damu shi ango da waya, a faɗa ma ƙanwar shi, ƙanwar shi ta faɗa mai cewa to fa babu kaza, ana kan biki amma babu kaza.
Eh.
Bayan su sun yi ƙoƙarin sun kawo kayayyaki.
Allah sarki.
To cikin matan maƙota sai wata ce, haba mutanen nan ɗan tattasan nan ma dai na miya a ce bai isa ba, an kawo shi yayi kaɗan.
Ya ilahi.
Sai aka kira ƙanwar ango aka ce mata to ke fa ba tattasai. Shi an kawo tattasai, ta ce to ai yayi kaɗan. Sai ta kira shi, ai an ce tattasan nan Na miya wato yayi kaɗan. Shi ko mutumin naka zuwan shi a fusace kawai sai miƙo takarda.
Ya saki?
A yayi saki.
A.
Tun ma ba a gama biki ba, an dai ɗora aure.
Inna lillahi wa inna
Kuma ya sauri ji aka ɗora masa aure da wata mata.
To.
Wato kenan dai an ɗan rufe ƙofa ka te gaggawan Sakarai.
shigowa. Yawwa.
To kaga kai da kake da niyya auren wata daga gabashin Afirka sai ka shirya, amma kar ka gaggawa irin tashi ta
Malam Umar Ariba, kaga wannan abun ya sami akasi tsakanin al'adar da ta faru yanzu aka a garin Hausa.
To.
Inda kaga musamman mu Kano, ban san gurin ku ba ku Maiduguri. Kaga musamman mu yanzu To garin mu Kano.
Amma ƙasa Hausa ce kawai. Ba muna yammacin Afirka ba?
To amma ai ba Hausa kuke real ba.
To shikenan, ci gaba. Na fi ka iya Hausa amma Zakariya.
A baki ba?
Yo ai kowa ya ganni ya san ni ne jakin Kano, ba kai ba.
A.
A gwada ma shikenan dai mu ci gaba da shiri.
To ni ne
Mu ci gaba da shiri.
Kaga yanzu abin da yake faruwa, akwai wani abu da yake faruwa. Kai yanzu da zaka yi aure a Kano, hakika da gaske ranar da aka maka ita ko kuma in Allah ya sa ta samu ciki ta haihu, ana tattaro wasu abu da ake cewa gara. Za a siyo kayayyaki irin na abinci wanda za ku kai shekara shekaru kuna ci bai kare ba. Shi yasa nake gaya maka ai kanan nan zan komawa. Kaga in je in tabbaci shekara ɗaya ba tare da abinci na kare ba.
Da alama dai so kake koyi kasala.
Ba kasala ba ce. Kai ko wannan gara fa.
Sai ka dogara a gara, in ba a kawo fa?
Zan fita neman kuɗi.
Allah ya mai da mu ƙasar India tunda mun zo mun dana
Malam Umar Ari ba. Ai nan na yi ta'aliki akan abin da ka ba mu ne, na gaya maka irin al'adar mu da
To faɗa min naka labarin inji.
To abin da ke faruwa, garin ku zan koma fa.
Ƙasar dai Hausa, ci gaba.
Garin ku Maiduguri.
To me ya faru kuma a can?
Kun wahalar mana da wani ɗan Kano.
Me ya faru?
Irin mutanen nan ne yan samari haka. Yana ya haɗu da wata akan yani yanar gizo-gizo. Ana chatting, ina son ki, kana so na. Ba tare da an san juna ba. Ta ce ita ai a Maiduguri take. Ce a'a, kuma da amma ya san matan Maiduguri nan Allah ya azurta su da kyau.
Kuma dai.
Eh, ta tuturo masa hotuna wanda ba nata ba. Ta samu hotuna na fellele yarinya ta riƙa turo Hakika da gaske.
Ta dai yaudara a taƙaice.
Ai ana cikin soyayya haka sai wata ta ce za a yi bikin yayata. Ya kamata ka zo ka ga wannan biki, ka shigo yan uwana su ganka. Ai nake ga maka mutumin nan ya kwashi kafari sai Maiduguri. Ka san me faru bacin ya sauka a tasha? Ai yana sauka a tasha sai garin dina ana gudu ri yar sai daga ina gudu iki fa ana gudu. To shi ma sai ce kafa me zan ci me na ci ban baki ba, sai ya ɗiba fal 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 sai gudu. Sun yi kilomita ya kai 25.
Kai ma Zakariya.
Ina gurin fa.
Au.
Za ka kare ta ni ne?
A'a, ni ba ne kai. Mamaki ne dai. Ci gaba. Aha.
Ai nake gaya maka kilomita ya kai 25 ana fella gudu. Can dai suka samu wani guri haka na inuwa suka tsaya, aka tsaya. Sai ɗauko waya. Ya ɗauko waya ina buga, ya ce hello yan mata na, ce gani a Maiduguri, wani unguwa kike? Ya ce Allah sarki, ai ba a Maiduguri nake ba, ai yanzu haka ma ina Kano, ai ni a Kano ce. Inna lillahi. Sai ɗora hannu akai na ihu.
Na yi ta tunanin daman.
Ita kuka.
Eh, na yi ta tunanin daman.
Ita kuka.
A wajen nan namu ba za a samu kuma Zakariya.
Ita kuka. Nake gama sai mutanen da suka taya shi gudu, ko in ce ya taya su gudu. Aka zo, dan uwa me ke faruwa? Iki magana. Me ke faruwa? Iki magana. Ai sai daga ina ta kuka, sai daga can yana ce ga su nan fi, sai kuma ɗiban kansa ra sai gudu.
To amma dai wannan yarinya dai ta ci amanan.
Hakika ta ci amanar soyayya.
Wannan saurayin. Wato na so in tafi da mu ƙasar Indiya suka ci mu ai sai ka ban labari.
Eh.
To amma zan je da mu ƙasar Indiya, zaka ji abin al'adun da ya faru bayan mun dan sha ruwa mun dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, anan za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba domin ku dawo ku ci gaba da jin waɗannan shirye-shirye masu nishaɗantarwa daban al'ajabi daban mamaki da kuma ɗaukan darussan da ake ɗiba a cikinsu. Kafin wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات.